Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matambayi Baya Ɓata. Har kullum shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha tamu mai farin jini mai albarka ta Twins MF. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tare da babban malamin Sheikh Malam Tukur, wanda malami ne wanda a kullum yake kan fafutukar ganin al'ummar musulmi sun rayu akan tafarki na addinin musulunci. Kuma kamar kullum, ni Abubakar Surumbai ne wanda yake gabatar da wannan shiri. Akramakallah, a madadin masu sauraro muna maka barka da zuwa wannan gida namu mai albarka. To malam, kamar kullum a cikin jerin tambayoyin da muke da su, mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan sallah ta tarawih. So yake a masa ƙarin bayani, a ina ya fi kamata a yi ta? Daga gida ya kamata a yi ko kuma a'a a je a haɗu a masallaci a yi ta shi ne ya fi? Sannan mai tambaya ta biyu yana tambaya akan sallar tahajjud. Menene hukuncin wanda ya je ya halarci sallar tahajjudi, sannan kuma lokacin sallar asuba ya yi, bacci ya zama ya rinjaye shi, bai samu sallar asuba ba? Abin dai da na fahimta, yana so ya ce akwai waɗanda sukan je su yi tarawih su raba dare ana sallah kuma su kasa tashi sallar asuba. To yana so ya san meye hukuncin irin waɗannan mutanen. Sannan tambaya ta uku, mai tambayar yana so a yi masa bayani akan itikafi. Menene itikafi?
Na'am.
To akramakallah, tambaya ta farko yana tambaya ne akan sallar tarawih, a ina ya fi kamata, ya fi cancanta a yi ta? Mutum ya yi ta daga gida shi ifi ko kuma a'a a je a haɗu a masallaci kamar yadda ake yi shi ne ifi?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Game da tambaya ta farko, wanda yake so a masa magana akan tarawihi. Tarawihi dai na filfilu ne na Ramadan waɗanda suka samu asali tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da wasu sallolin tarawihi tare da jama'a. Daga baya kuma da ya ji tsoron a farlanta musu don ya ga suna taruwa, to sai ya daina fitowa. To sai ya kasance sallar tarawihi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane suna yin ta a gidajensu bayan wannan fitowar da ya yi ɗaya biyu wadda ya gabatar wa jama'a ita.
Na'am.
Haka kuma a zamanin Sayyidina Abubakar da Allah tabbata a gare shi, mutane suna zowa a masallaci suna kwana na filfilu na tarawihi, to amma dai ba sa taruwa su yi jam'i. Sai lokacin Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu da yake khalifa, to sai ya ga kamatuwar ya kamata ya haɗa mutane akan limami guda ɗaya. Shine ya haɗa musu, ya shugabantar musu da Ubayyu bin Ka'ab, wanda yake na daga cikin mafiya ilimin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mafiya karatun Alkur'ani mai girma. Sai Ubayyu bin Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu ya riƙa gabatar da sallar tarawihi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin tarawihi. Game da kuma abin da ake tambaya a kai shine, shin a yi ta a gida shi yafi ko kuwa a zo masallaci a yi jam'i? Hakika ita sallar jam'i tana da fifiko da falala wadda sallar mutum ita kaɗai ba ta da shi.
Na'am.
Kamar yadda ake a cikin hadisi cewa idan mutum ya yi sallah shi kaɗai, sallar da ya yi a jam'i ta fifici wadda ya yi shi kaɗai wajen 20 da wani abu. To amma wannan a sallar farilla kenan, banda sallar nafila. Ita nafila abu ne wanda inda a ce za ka iya yin ta kowa bai sani ba, to ya fi akan ka zo ka yi ta a cikin jam'i. Saboda haka yin sallar tarawihi a gida ga wanda yake da maɗaukakiyar himma, abin da yake a cikin littattafanmu na fiƙihu duka cewa suka yi yafi. Sai dai kawai sun kawo sharɗin illam tu'attilil masajidu.
Na'am.
Ina ga kamar wannan kalmar ma da ita mai Ishmawi ya ƙarasa littafinsa da ya ce illam tu'attilil masajidu, in dai masallatai ba za su rasa jama'a ba, in dai rashin zuwan ka sallar tarawihi ba zai hana mutane zuwa jam'i ba, tunda daga cikin unguwa ko a cikin gari akwai muhimman mutane waɗanda ake koyi da su. Za ka ga idan sun tsaya wajen aikata wani abu, to jama'a da yawa za su aikata wannan abu.
In kuma sun yi sakaci da shi, sakacinsu zai haddasa sakacin jama'a da yawa. To idan mutum baya daga cikin mutanen da rashin zuwan shi masallaci a sallar tarawihi zai jawo rashin zuwan jama'a, to babu shakka ya zauna ya yi ta a gida yafi. Amma idan zuwansa zai janya, zai yi sanadin masallatai su samu ƙarancin jama'a, to babu shakka ya zo masallacin yafi. Wannan shine game da hukuncin yin sallar tarawihi a gida ko kuwa yin ta a cikin jam'i. A mazhaba akan samu kilafa na wasu abubuwa, amma a wannan matsalar ban samu kilafan ma'abuta mazhaba akan ta ba. Ma'ana masabar malikiya duka sun tafi akan cewa sallar tarawihi mutum ya yi ta a gida shi kaɗai yafi, matuƙar zuwansa baya sanadin zuwan wasu, rashin zuwansa zai yi sanadin rashin zuwan wasu, to yi ta a masallaci shi yafi.
Na'am.
Amma sallar farilla ko kusa namiji ya zauna ya yi ta a gida, shi kan wannan haramun ne, musamman idan ya kasance ya lissimci haka. Sallar farilla dole a je a yi ta a cikin jami'i.
To, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu yana magana ne, yana tambaya ne akan tahajjud. Yake cewa menene hukuncin mutanen nan da zaka ga akwai su da himma zuwa sallar tahajjudi, sallar tsakar dare da ake a goman ƙarshe. To amma kuma akwai su sun ƙware wajen kasala da rasa sallar asuba. Sai yake cewa meye hukuncin irin waɗannan mutanen da za su je su yi sallar dare amma kuma ba sa ba wa sallar asuba kulawa, yawanci ma rasa sallar asuba suke yi.
Na'am, ita sallar tahajjudi ta samo asali ne a cikin Alƙur'ani mai girma da Allah ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. A cikin dare ka yi tahajjudi wanda yake matsayin nafila a gare ka. Malamai sun ce yin tahajjudi farilla ne a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah madaukin sarki ya farlanta masa, shi dole sai ya tashi ya yi sallar nafila na tahajjudin dare. To amma a sauran jama'a kuma wannan ba dole ba ne, abu ne wanda ya kamata kuma yake da falala kuma ake samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da shi. Kuma daman daga cikin amfanin nafila tana cikewa mutum inda farillarsa ta tawaya masa a ranar tashin alkiyama. Idan aka zo ana yin hisabi, ana ɗaukan ayyuka, ana zuba a ma'auni, idan aka samu tawaya a nafila a farilla, to nafila mutum takan maye masa gurbin wannan 'yan tawayoyin, sai ya zama ya tsira a lahira.
Na'am.
Wannan shine babban amfanin nafila. Kuma da nafilfilu ake samun kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To amma sai dai mai sallar nafila ya sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisul kudusi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce babu wani abu da bawa na zai kusance ni da shi kamar abin da na farlanta mishi. Kowane aiki da bawa zai yi a matsayin neman kusanci da Allah subhanahu wataala bai kai aikin da Allah subhanahu wataala ya farlanta masa ba. Saboda haka kasada ne mutum ya bar sallah asuba dan dalilin ya je ya kwana tahajjudi. Ko da ka je ka kwana nafila, ka kwana tahajjudi, jam'in sallah asuba shi kadai ya fi wannan kwana nafila. Saboda shi wannan farilla ne, wannan kuma ba farilla ba ne. Misalin da zan ba mu akan wannan, kamar decoration ne da kuma gini, ko kuwa filista da gini. Yanzu misali idan aka tsayar da katanga, to idan ana son a mata ado, mun san mataki na farko da ake ɗauka sai a yi filista.
Na'am.
Kaga sai katangar ta yi kyau. To idan babu katangar, idan aka sa wukan filista aka ɗauko wannan ƙasar ta filista aka yaɓa, akan me za ta hau? To ita nafila ba ta da wajen hawa in babu farilla. In ka aika nafila, to idan babu farilla ƙasa kawai za ta faɗi. To saboda haka ita nafila tana yi wa farilla ado ne. To shi yasa ba daidai ba ne mutum ya tozartar da farilla ya muhimmanta nafila. To shi yasa wanda ya je kwana tahajjudi ya je ya rasa jam'in sallah asuba, wannan bai yi wa kanshi komai ba.
Na'am.
Jam'in sallah asuban nan kadai ya fi masa alkhairi akan wannan nafilar da ya je ya kwana yi. Saboda wannan farilla ce. Kamar yanzu fenti ne, komi fenti ya inganci zai ingancin gini, komi fenti yake da amfani zai amfanin gini, komi yake da kyau ya kai gini muhimmanci. Idan babu ginin a jikin me za a yi fenti? To idan farilla ta lalace, ita nafila ina take da wajen tsayuwa? Nafila ba ta da wajen zama sai a jikin farilla. To shi yasa dole sai farilla ta inganta sannan nafila take samun wajen zama. Kuma shi jam'in sallah na farilla idan ya riga kubuce mutum, ko me mutum yayi bai isa mai gurbin sa ba. Akwai wani labari da na gani a cikin wani littafi cewa sai na Abubakar, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wata ran ya zauna yana bakin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, bakin cikin me kake yi?
Menene ya dame ka? Sai ya ce raƙumansa ne wajen raƙumi 400 suka salwanta.
Na'am.
Kaga dai asara girmanta ya kai ya kawo. Ba bujimi 400 ba, raƙumi 400. Kai ko ɗan akuya 400 ne dai, mai hankali ya san dukiya ce mai yawa. To balle raƙumi 400. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, haba, akan wannan ne kake wannan bakin cikin? Ai ko da kabbara harama ka rasa, bai kamata ka yi wannan bakin cikin ba. Ma'ana kana wannan bakin cikin sai ka ce wanda ya rasa kabbara harama. Sai abun ya bashi mamaki. Ya ce, ya Rasulullahi, yanzu rasa kabbara harama asaransa ya fi muni akan rasa raƙuma 400. Annabi ya ce masa ya fi mana.
Na'am.
Wato ka je ka samu liman, ka samu jam'in sallah full raka'a, in mai raka'a huɗu ce full raka'a huɗu, amma kan ka zo an tada sallah an yi Allahu akbar, kai ma ka zo ka sami liman yana tsaye, kai kabbara ka Allahu akbar ka bi, amma ka samu sallan duka. To iya wannan kabbara haraman da aka tayar baka nan, asaranta ya fi a ce kayi asarar raƙumi 400. Kaga wannan babban asara ce. Sannan daga cikin magabata akwai wanda ya kasance yana kula da sallan farilla, baya yadda ya rasa jam'i. Wata ran sai ya yi bako, sai ya shagaltu da hidimar bako. Ko da ya fito sai ya sami a masallacin da yake sallah an riga an yi sallah, sallar isha'i ce. Sai ya tafi nema a cikin garin Bagadad, daman dan garin Bagadad ne, yana neman wani masallaci ne ba su yi sallah ba ya samu ya yi sallah, ya samu jam'i. Duk masallacin da ya je sai ya tarar da an yi sallah, duk masallacin da ya je sai ya tarar da an yi sallah.
Na'am.
To da ya dawo sai ya ce, to ai a hadisi an ce sallar farilla a cikin jam'i ta fifici sallar mutum shi kadai da daraja 27. Bari in yi sallar isha'i so 27, saboda shi ba son ya rasa ladan jam'i. Saboda haka sai ya yi isha'i ya sallame, ya yi isha'i ya sallame, ya yi isha'i ya sallame, sai da ya haka so 27 sannan ya shiga bacci. To a wannan baccin nashi sai ya hangi, sai ya yi mafarkin ya ga wasu mutane suna tafiya, yana ta gudu yana so ya iso su, ga su nan a gaban shi amma ya kasa iso su.
Na'am.
Ya yi gudu, ya yi gudu, ya yi iyayensa don ya iso su, ya gagara. Sai ya ji wata murya an ce masa, kai gudun me kake yi? Mutanen nan kake so ka iso? Sai ya ce eh. Sai aka ce ba za ka iso su ba har abada. Ya ce saboda me? Aka ce ai sun yi sallar isha'i a cikin jam'i, kai kuma baka samu jam'in sallar isha'i ba, to shi yasa ba za ka taɓa iso su ba. Kaga kenan wannan sallar da yi so 27, tunda wai shi abin da ya sa yi sallah so 27, tunda an ce sallar jam'i ta fi sallar mutum shi kadai so 27, to shi yasa kaga idan yayi ɗaya daraja ɗaya kenan, in yayi biyu daraja biyu, da haka da haka sai da ya so 27 dan ya samu wannan. Amma kuma duk da haka bai samu ya mai gurbin asarar da yi ba. To shi yasa ita jam'in sallah in ta riga ta kubuce mutum, babu abin da mutum zai yi ya mai gurbinta. Kuma duk nafilfilun da zaka yi ba su kai ka inganta sallar farilla ba, saboda ita ce bango, nafila a cikinta take jinginuwa.
Na'am.
Idan babu majingina, abin da aka jingina ba zai samu inda zai dogara ba. Sannan kuma babu wani abu da mutum zai samu kusanci da Allah da shi kamar yadda Allah da kansa ya faɗa, kamar abin da Allah ya farlanta a kan shi. To saboda haka muna ba da shawara ga kanmu da kuma sauran 'yan uwa duka, idan mutum ya je sallar tahajjudi ya yi ƙoƙari kada ya jawo kanshi babba asara, ya yi ƙoƙari ya samu jami'in sallar asuba, kada sallar tahajjudin ta hana shi jami'in sallar asuba. In kuma ya san ba zai iya kiyaye sallar farilla ba, in yayi nafila ya haƙuri da nafilan ya inganta farilla, ya fi masa.
Na'am, akramakallah, to Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba shi malam yana tambaya ne ya ce menene itikafi?
Shi itikafi yana daga cikin ibadu masu matuƙar muhimmanci waɗanda ba na dole ba, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Tunda Allah ya ce wal akifina wa rukka'i sujud, da masu itikafi da masu ruku'i da sujada. Kuma a wata ayar kuma Allah ya ce wa antum akifuna fil masajidi, a halin kuna masu itikafi a masallaci. To shi itikafi wato ma'anarsa shine lizimtar masallaci. Dama ma'ana al'itikafu yana nufin al-luzum, lizimtar masallaci shine itikafi. Hukuncinsa kuma shi ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, sunna ce wadda take da matsayin mustahabbi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da itikafi sau da dama a rayuwarsa, musamman a cikin watan Ramadan, a kuma kwanakin ƙarshe na Ramadan ɗin. Sannan daga cikin abubuwan da ke tabbatar da cewa itikafi ba dole ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sanda zai yi itikafi, sai matansa da yawa suka yi niyyar su ma za su yi.
To da ya ga haka sai ya fasa itikafi, ya bari sai bayan sallah ya yi shi. To wannan ya tabbatar da cewa yin itikafi a cikin Ramadan ba dole ba ne. To amma yana da matuƙar lada, yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda zai yi itikafi a mazhabar mu ta Malikiya, alal aƙalli itikafi ya zama kwana ɗaya. Kwana ɗaya kuma shine wuni ɗaya da dare ɗaya, shi ake cewa kwana ɗaya, wuni ɗaya da dare ɗaya. Wuni ɗaya da dare ɗaya, sai an samu farkonsu da ƙarshensu a ciki. Misali, wanda yake son ya yi itikafin kwana ɗaya, to idan da daddare zai fara shi, to ya shiga masallaci kafin rana ta faɗi.
Na'am.
Kaga dare zai fara masa a ciki, dare ya ƙare masa a ciki, wuni ya fara a ciki, wuni ya ƙare masa. To idan rana ta faɗi, kaga ya yi full ɗin dare, ya yi full ɗin wuni, to shine ya yi itikafin kwana ɗaya kenan. Saboda haka duk wanda ya shiga itikafi a cikin dare, to wannan daren da ya shiga itikafi ba zai yi lissafi da shi a cikin kwanakin da ya yi itikafi ba. Sai daren da farkonsa ya same ka a masallaci, ko wunin da farkonsa ya same ka a masallaci. Farkon dare kuma shi ne faduwar rana. Saboda haka daren da za ka yi lissafi da shi a matsayin kwanaki dare da kai a masallaci, sai idan ranarsa ta faɗi maka kana cikin masallaci.
Na'am.
Haka kuma wuni kuma sai idan alfijiri ya hudo wa mutum yana masallaci kuma rana ta faɗi. Sannan mutum zai iya yin itikafi na kwana 10 ko kuwa kwana 3 ko kuwa ma duk adadin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Amma matuƙar itikafinsa kwanakin da ya yi wa kansa sun shafi akwai sallar juma'a a cikinsu, akwai ranar juma'a, to ya wajaba ya yi shi a masallacin juma'a. Matsalar da ke faruwa shine idan ya je ya yi shi a masallacin da ba na juma'a ba, idan ya fita zuwa sallar juma'a, fitan shi zuwa sallar juma'a ya bata mishi itikafi. In kuma ya bari bai je juma'a ba, laifinsa na zuwa juma'ar, sallar wannan rayuwar itikafin ba za ta wanke wannan laifin ba, ba za ta mai masa gurbin laifinsa na zuwa juma'ar ba. To saboda haka duk wanda zai yi itikafi matuƙar akwai ranar juma'a a ciki, to ya wajaba ya yi shi a cikin masallacin juma'a. Amma idan babu ranar juma'a, zai iya yin shi a duk masallacin da ya ga dama, amma dole ya kasance a cikin masallaci.
Na'am.
Ko mai itikafi ya wajaba ya tanadi abin da zai ci a kwanakinsa na itikafi. Baya halatta mai itikafi ya fita masallaci in ba da uzuri na ɗan adam ba. Kaman idan misali ba mai ɗauko masa abinci, zai iya halatta ya je ya ɗauko abinci. In kuma akwai mai kawo masa abinci, shikenan. Ko kuwa ya fita ya je banɗaki ya dawo. To iya waɗannan su ne dalilai da suke iya halatta mai itikafi fita. Amma zuwa ɗaurin aure, gaido da mara lafiya da wasu abubuwa waɗanda su ma masu kyau ne, matuƙar mutum ya shiga itikafi ya waje ba a dakatar da su. Kuma fita masallaci ya ɓata masa itikafi. Kuma ba na ranan ya ɓata ba, duka itikafin ya rusa. Saboda haka idan mutum yana itikafi, matuƙar kwanakin da ya iba ba su cika ba, babu halaccin ya fita sai idan kwanakin sun ƙare cif.
Na'am.
In kuma ya fita, to ya rusa itikafinsa baki ɗaya. Kuma abin da ake so mai itikafi ya yi shine ya yawaita karatun Alƙur'ani mai girma da kuma sallar nafila. Daman waɗannan su ne ibadu da ake so mutum ya shagalta da su a wajen itikafi. Duk da akwai wasu ibaduduka da yawa, amma dai waɗannan su ne muhimmai: karatun Alƙur'ani, hailala, yawan sallar nafila. Abin da ya shafi nazarce-nazarce na ilimi, na karatuttuka na daban, su ma ibadu ne, amma ba su ne mafi cancantan abin da mai itikafi zai yi ba. Amma idan ya yi su su ɗin ma, to ya yi ƙoƙari su karanta. Waɗannan ne da aka ambata ya zama sun fi yawa. Kuma idan itikafinsa ya iso ranar sallah, kamar idan kwanakin itikafinsa da ya yi ba sun iso har ranar sallah, to idan ranar sallah ta yi, ya fara zuwa idi ya dawo, daga idin sai ya dawo gida. Kada daga masallaci ya wuce gida, daga gida ya tafi idi. A'a, daga masallaci sai ya tafi idi.
Na'am.
In ya je aka yi sallar idi da shi, shikenan daga idi sai ya dawo gida. Wannan shine abin da aka fi so dangane da itikafi.
Masu kallon mu, a nan ne za mu dasa aya a cikin wannan shiri namu na Matambayi Baya Ɓata. Kuma kamar kullum, wannan shiri na Matambayi Baya Ɓata shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha tamu mai albarka, tasha mai farin jini ta Twins Empire. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tare da babban shehin malaminmu Sheikh Malam Tukur, wanda muka riga muka gabatar da shi tun a farkon wannan shiri. A madadin waɗanda duk suka taimaka wajen zuwar wannan shiri zuwa gare ku, ni Abubakar Surumbai nake cewa Sai wani mako da yardar Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Kuma za ku iya turo da tambayoyinku lambar waya 08061651869. Assalamu alaikum.